Na san mutane dama za su yi mamaki ta yaya za ka yi ɗaukan hotonka daga wannan ka mai da shi wannan ko kuma wannan a ƙasar sakan 5. Idan kana buƙatar ganin yadda ake a hanya mafi sauƙi, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkonta har
Mataki na farko, bayan ka buɗe kan wayarka, za ka shiga cikin Chrome. Bayan ka shiga, sai ka zo wajen research, sai ka rubuta googlegemini.com kamar da kuke gani. Bayan ka rubuta shi, kai tsaye zai kawo ka nan ba tare da wani matsala ba. Sai ka ja ƙasa, sai ka zo nan gurin, kun gani. Bayan ka danna shi kamar da kuke gani, kai tsaye zai kawo ku a wannan fuskar da kuke gani. Sai ku danna wani ɗige-ɗige guda uku, sai ku danna nan, sai ku zaɓi wannan. Bayan kun danna shi kamar da kuke gani, sai ku danna wannan gurin. Bayan kun danna, kai tsaye zai kawo ku nan, amma kafin nan dole sai kun yi rijista da Gmail ɗinku. Bayan kun yi rijista, sai ku danna wannan alamar plus, sai ku danna nan, zai kai ku cikin gallery na kan wayarku, sai ku ɗauko hoton da kuke buƙata, sai ku danna shi kamar yadda kuke gani. Bayan kun danna shi, sai ku yi posting na wannan rubutun, kuma za mu ajiye muku shi a comment. Bayan ka yi posting na wannan rubutun kamar yadda kuke gani, kai tsaye sai ka danna nan. Bayan ka danna shi kenan, za ka ɗan jira shi kaɗan kamar yadda kuke gani, zai gama research. Bayan ya kammala kamar yadda kuke gani, za ku gani gashi nan ya bayyana kenan. Bayan ya bayyana kawai shi kenan, za ka ga alamar download kamar yadda kuke gani. Ka ku ga alamar download, ga ta nan, sai ka sauke shi akan wayarka ba tare da wani matsala ba.
Ana mu kawo ƙarshen bidiyon. Idan kun ji daɗi, kada ku manta ku yi like, sannan ku yi follow, sannan ku yi share. Idan kuma kuna da tambaya, ku sa mana a comment.